Warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa masu kallo da sauran mu, barka da yau, barka da haka. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Safi'u ne daga TV. Wato a yau ma na zo muku ɗauke da ƙayataccen fim ɗin na mai suna Dakaru, wanda da dama suna ta tambaya ta akan in kawo musu shi, in kawo musu shi. A'a, wato shi yasa na ga cewa ya kamata ranar yau in kawo muku shi a wannan channel tamu mai suna Ni da Kai TV. To abin da dai muke roƙa gare ku, insha Allahu wannan fim a kyauta ne za mu ba ku shi. To sannan abin da muke roƙo gare ka, idan baka yi mana subscribe ba a wannan channel mai suna Da Kai TV, ka daure ka yi subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa yanda a sanar da kai da zarar mun saki sabon shiri. Mun gode. To ƴan uwa, idan kuna buƙata shine ku ɗan saurara kaɗan, ku saurare mu, ku ji jawabin da za mu yi muku, saboda yana da matuƙar amfani sosai a gare ku idan dai kuna buƙatar sauke Hindi Hausa. Za ku ga cewa akwai fina-finai da dama muna kawo su, amma kuma ba mu kawo link ɗinsu. Kuma idan muka yi bidiyo, wato wanda kawai ɗumi ne za mu yi, za ku ga cewa ba ku fahimta ba. To amma idan muka yi wannan bidiyon, duk da cewa idan muka yi shi wani lokacin muna samun matsala da YouTube, amma a hakan dai za mu daure insha Allahu mu yi muku ta yanda za ku gane. To ku bi mu a cikin bidiyon ku gani misali yanda za ku yi. Yanzu mu ɗauka cewa wannan fim ɗin wanga a ce shi ne muke son mu sauke shi. Idan muka ɗauka cewa kan wannan fim ɗin shi ne muka sauke shi, makullan sirrin da suke ciki mun saka su a cikin, kun gane su a cikin bidiyon kenan. Idan kun gansu, to abin da za ku yi insha Allah ƴan uwa kamar haka, misali yanzu za mu zo kamar haka. Za mu taɓa kamar yadda kuka sani dai ana taɓa a can baya ƙin, yadda kuka sani cewa idan ka taɓa za ka ga wato link a nan ne, kamar yadda kuka ajin na wanga channel ɗin. A wannan channel ɗin wani sabon channel ne na mai suna Ni da Kai, mai suna Ɗan Hausa TV 1. To muna so da Allah ku je ku daure ku yi subscribe a kan shi, domin a cikin shi ne za mu fara saka muku sababbin ayyukanmu insha Allah nan ba da jimawa ba. To abin da za ku yi ƴan uwa shine idan ka zo a wannan wuri za ku ga cewa ga wuri.